Hukuncin musafaha bayan sallah da sifa wacce ta kasance da'ima kullum kullum ana idan da sallah, assalamu alaikum, assalamu a gaisa. An gane menene hukuncin wannan? Malaka lana fihi nazaran, muna da kallo guda biyu cikin wannan aikin. Yace nazarin bi itibari al-asli, na ɗaya za mu kalle shi ta ɓangaren asali, shin musafaha tana da asali? Eh, tana da shi. Wa nazarin bi itibari al-waqti, da kallo na biyu kuma za mu kalle shi a ɓangaren shin ya tabbata bayan sallama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ban sahabbansa suna gaisawa? An gane? Shine abin da malam zai mana bayani. Amma bi itibari aslihi, malam ya ce amma dube zuwa shin yana da asali, fa malam ya ce ne fa mashru'un, nan kuskure na sawa ba. Na'am, li'annahu musafaha, domin musafaha ne. Wa qad warada fiha ba'd al-adilla, wasu dalilai sun zo akan musafaha. An gane? ولكن هذه الأدلة إنما تثبت أصل مشروعيتها. Sai dai waɗannan dalilan suna bayani ne akan me asalin mashru'iyya, manufa asali ya zo akan shari'a, sai musafa ba ne. Sai sa ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaisa da sahabbansa. Ya tabbata cewa wani ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan na haɗu da abokina ko ɗan uwana ko babana mun haɗu, sai ce na tsuguna masa, ya ce a'a. Sai ya ce na gaisa da shi ne musafa, ya ce eh. An gane? Kuma ya tabbata cewa ga wanda ya tafiya ya dawo, wala ko wanda ayyukan aka jima ba a haɗin nan ba, cewa sahabbai suna rungume juna, wannan ba ne. Ba yanzu kana kullum mu haɗu mu rungume juna, wannan ba daidai ba ne, ya saba sunna. An gane? Amma irin an jima ba a nan ana haɗuwa a rungume juna, wannan ya halatta a shari'a, babu abin da ya hana shi. An gane? Amma jiya ma da yau ma da assalamu alaikum sai mai musafa shine daidai. An gane? Kenan musafa tana da me? Tana da asali. Kenan wannan mun kalanta asalinta. Amma malai amma bi itibari sani, amma in mun yi kallo zuwa abu na biyu, malaba sifa yanda ake yin ta bayan sallama, kawai ka bi mutane ana gaggaita ka magana ce musafa ai alkhairi ce lada, ai a gaita ya fa ai fada ko ai kaza ai kaza. Yace ai bi itibari iqa'il musafa ala hadhihi sifa al-maqsusa, manufa idan mun yi kallo zuwa yin musafa akan wannan sifa wanda aka keɓance bayan sallah, fa hiya mamnu'a, ya ce an hana ta, لأنه لا يعلم لها أصل من فعل النبي صلى الله عليه وسلم. Don ba a san tana da asali cikin aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ai samun lada ne kafin Annabi sallallahu samun lada. Wala an sahaba, haka nan ba a rawaito daga sahabbai ba, kafin sahabbai sun samun lada radiyallahu anhum. Wala an ahadin min as-salaf as-salih, haka nan ba a rawaito daga magabata na ƙwarai ba kafin sallah da radiyallahu anhum wa ardahum, Allah ya yarda. Sai sa ba za ka gani a ahlari, a asmawi, a Izziya, a risala, muktasar, sai Muwatta da kaji an ce ma ga babun fil musafahati ba'da salawati al-farida. An gane? Kace wani sabon babi da zai bayani cewa ana yin musafa bayan an idar da sallah ta farilla. An gane? Wannan ba a yi, ba daidai ba ne. Da haka ba laifi inda wani ne maka assalamu alaikum, kai ka shagalta ka ci gaba da abin da kake, ba laifi. An gane? Ko sallama ma an baka Hausa ba ka da laifi, domin ba wajen sallama ba ne. Sai sa ba a can anta sai kana shigo masallaci yanzu ka ga mu nan sai ka ce assalamu alaikum, masallaci ai ba wajen sallama ba ne, wajen ibada ne ko ka zo mun shagaltu da wannan, kai ma je kaka shagaltu da abin da ka zo. Shi gaisuwar masallaci wa ka abi ba laifi inda da wani a gefen ka za ku yi fira ko wani abu kai mai sallama ku gaita, wannan ba ne ana. Amma sallar farilla idan ka bi mutane kuna gaisawa, ko ka gaisa da na gefen ka mutum ɗaya biyu uku dama hagu ma haka, an gane? Wannan duk ba dalili akan haka. Ma da to bina na alai gini akan haka. Fa'atiyadu zalika ba'da yu'addu min al-bid'ah, ya ce yin haka mai mai to aka yi da al'ada zai zama me abubuwa na bid'a. Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha fi amrina hada, dole yake ke wani abu a cikin addinin mu wannan ma laysa minhu, baya cikin sa, fa raddun, za a mai masa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Yanzu ba wani yana ga wannan ne ka ji ko ka ji wani aikin alkhairi sai ce ba kyau.
Duk wani aiki alkhairi sun ce ba kyau ko aiki alkhairi ne bace ai ga a ce Allah ya aikata tunda addini ne ko to bai yi ba, ya za a aikace masa alkhairi? In alkhairi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa san alkhairi, kuma sai ya aikata muke koyi da shi, bai yi ba, sahabbai bace ba, magabata bace ba, duk ga littattafan musulunci ba inda aka ce ai, kuma ka ce aiki alkhairi a hala ta ina za ka kiyaye. Wala ya ce wa kad qala ya ce fal musafatu, hakika yin musafa fi asliha, a asalin ta bato a ya maimaita ma kafa a ce an ce musafa bid'a ce ya halatta ai musafa, an gane? Walakin la bi hadha alwaqt mamnu'a, sai dai yin musafa bayan sallah ta farilla ya ce an hana ta. Saboda ne? Saboda shari'atul asli, kasance ya halatta ai musafa a duk lokacin da aka haɗu a kasuwa ne, a ina ne la tastalzimu shari'atul wasf, ba lazimta ne cewa kuma yin ta ne a bayan sallah ta farilla cewa ya halatta. Wallahi ala wa alam, Allah ne masani, shine maɗaukaki. Kuma wannan ba iya wai wannan ba, sai tabbata wannan akan masaloli da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in suna tafiya su biyu, in sun zo bishiya wannan in taraba su kamar wannan fila da in ba a masallaci ba ne, in taraba wannan ai wancan yana wannan yana, ana haɗuwa sai a ce assalamu alaikum, sannan a ci gaba da cewa kaga ai ana tare ko ai wani abu ya tsaga samun lada ne wa halaka. Amma tare da haka an ba manta ba ɗazu maka ce ka shigo masallaci kuma kai sallama, menene bid'a ne, saboda ba dalilin yin haka, an gane? To da haka wannan yana nuna cewa mun koyi yin sallama. Sai da aka ce ba yanzu ma muna magana da kai, yanzu na ma waya ta katse, ina sake ma waya zan ce assalamu alaikum, sai mu ci gaba da magana, an gane? Yanzu da nace da Allah gana shiga nan na karɓo wani abu, ina shiga ba da assalamu ba da kaza, ina fitowa ga ni ga assalamu alaikum, na mai ne ka wace ba bid'a sunna ce. Yau ita sallama albarka ce, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ta cikin ne ababan da zai sanya soyayya tsakanin bayi. Da ya faɗi wasu awaye masu yawa ya ce afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, shin bana gaya muku, bana nuna muku wani abu ba idan kun aikata shi za ku yi soyayya tsakaninku? Sabai suka ce a gaya mana, sai afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku, an gane? Yanzu da za ka kaddara wani dan majalisa ya zo yana wuce a mota, dan majalisa in ya zo sai dan rage gudun mota ta ce assalamu alaikum, wa alaikum salam, ya ce mutum wannan bai da girman kai, ko ba gaba bai da girman kai, saboda sallama sallama sai kasance yana son ku kuna son sa. Iya wannan abu ba da kuɗi yayi ba fa, a wannan sai ka zai fa ba da kuɗi sai ɗage gilas ya sa ya titta ya wuce shi kaga barawa ta dai iska shi ba la kallako ga talaka nan ba su da komai banda maula ba abu da sun baka ni fa wakili ne, amma kullum maula a ƙofar gidansa ko kullum kaza, to sai ka gabacin tsakani ko da haka mu riƙe shari'a sai mu huta. Amma duk lokacin da muka sai za mu kirkira kuma wahala za mu sha. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira, wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.